Wannan shi ne drapeau na ƙasar Nijar. Da yawa daga cikin 'yan Nijar sun san shi ne kawai ta hanyar ganin shi. Sun san da cewa drapeau ƙasar Nijar drapeau ne wanda yana ɗauke da wasu kaloli guda uku waɗanda su ne kamar haka: orange, blanc, vert. Iya wannan ne kawai suka sani a cikin drapeau na ƙasar Nijar. Kai da kanka yanzu gaya min gaskiya, idan na tambaye ka me ka sani game da drapeau na ƙasar Nijar, wace amsa za ka bani? Shin ka san tarihin shi? Ka san yadda aka yi aka same shi? Ka san shekarar da aka same shi? Ka san ma'anar waɗannan kalolin da suke saman shi? Sannan kuma ya canza ne ko bai canza ba? A yau idan za ka ɗauki 'yan Nijar 100, guda biyar ne za ka samu da ƙyar waɗanda za su iya baka amsoshin waɗannan tambayoyi. To kuma a tunanina, a matsayinka na ɗan Nijar cikakke, ya kamata a ce ka san tarihin drapeau ɗin ƙasarka domin ka san ma'anar shi, ta hakan ne za ka ƙara kimanta shi sosai ba kaɗan ba. Saboda haka ne a cikin wannan bidiyo zan ba ku labari akan wannan drapeau namu na ƙasar Nijar. Zan gaya muku lokacin da aka same shi da kuma shin ya canza ne ko bai canza ba, sannan kuma za mu ga abin da waɗannan kalolin nashi suke nufi duk a cikin wannan bidiyo. Kafin mu shiga, ku tabbata da cewa kun danna j'aime akan wannan bidiyo, sannan kuma ku yi abonné a tashata, ku yi partagen wannan bidiyo saboda sauran mutane su ma ya kasance sun amfana ta dalilin ku. A tunanina kowane ɗan Nijar ya kamata a ce ya ga wannan bidiyo domin ya san ma'anar drapeau ɗin ƙasar shi, domin ya san tarihin shi. Shi dai drapeau na ƙasar Nijar an samar da shi ne a shekarar 1959, kenan shekara guda kafin Nijar ta samu 'yancin kai kamar yadda suke faɗa daga hannun Turawan mulkin mallaka. Ana cewa sauran shekara guda a ba Nijar 'yanci, a ce yanzu su ne za su mulki ƙasa, su ne za su yi sauran abubuwa, amma maganar gaskiya mun san da cewa Turawa ne ke yi. To shekara guda ne kafin wannan ya kasance aka fitar da drapeau na ƙasar Nijar. Tambaya anan ita ce, shin lokacin da aka fitar da shi ya canza ne ko kuma bai canza ba? Shin waɗannan kalolin nashi da muke gani a halin yanzu an canza su ne tun shekarar 1959 har zuwa yau ko ba a canza su ba? Amsa ga wannan tambaya ita ce ko guda ba a canza su ba. Drapeau na ƙasar Nijar ya kasance ne yana ɗauke da kaloli guda uku waɗanda kowane ɗan ƙasa da ma sauran mutane sun san su, su ne kamar haka: orange, blanc, vert. Kaloli ne waɗanda ba iya kaloli kawai ba. An yi amfani da su ne sabida a isar da wani saƙo. An yi amfani da su ne duba da irin réalité na ƙasar Nijar. A zahiri duk wani drapeau da ake samu a cikin duniya ba wai an yi shi bane sabida an ga cewa waɗannan kaloli suna da kyau, ya kamata a yi amfani da su, ko kuma wani abu can na daban. Duk wani drapeau ya kasance ne yana da ma'ana, akwai abin da yake nufi. Kowace kala da za a yi amfani da ita a cikin wani drapeau na wata ƙasa, to wattan kalar sai ya kasance tana da wata ma'ana wadda tana da alaƙa da wattan ƙasar ne. To idan muka dawo ta ɓangaren mu Nijar, menene ma'anar kalolin drapeau ɗinmu waɗanda su ne orange, blanc, vert? Kala ta farko ita ce kalar orange. Kalar orange an yi amfani da ita ne domin a nuna yankin Sahara da yake cikin Nijar, kuma ko yanki ne wanda shine mafi girma a cikin ƙasar mu Nijar. Kenan wannan orange yana nuni ne da Sahara wadda ake samu a cikin Nijar. Sai kala ta biyu wadda ita ce blanc, fara kenan. Ita ko kala ce wadda an yi amfani da ita domin a nuna zaman lafiya. Maganar gaskiya a cikin Nijar akwai zaman lafiya sosai ba kaɗan ba. Duk da cewa wasu za su iya cewa a halin yanzu ai akwai tashin hankali, ana samun hare-hare a wasu wurare, a wasu yankuna a cikin Nijar, akwai jihohin da suna da wuya mutum ya iya zama a cikinsu da dai sauransu dai. To duk da wannan ya kamata ku san da cewa akwai zaman lafiya a cikin Nijar. Idan yanzu kuka auna irin yadda Nijar take da zaman lafiya da kuma sauran ƙasashe makwabtanta, sai ku gane cewa Nijar ta fi samun zaman lafiya fiye da sauran ƙasashe da yawa da ke makwabtaka da ita. Wannan kowa ya san da cewa gaskiya ne. Kenan wannan alkawarin namu na drapeau na cewa blanc akwai zaman lafiya a cikin Nijar har yanzu yana ci gaba ne da tabbata a cikin ƙasar mu Nijar. Kuma idan za ku bincika a duniya, ƙasashe da yawa Duk ana samun wani hare-haren ta'addanci ko wasu abubuwa can na rashin tsaro a cikinsu, musamman ma ƙasashen da kuke ganin cewa sun ci gaba sosai. Hatta ƙasashe irin su America, Rasha, France da sauransu, gabaki ɗayansu ba wai ƙasashe ne waɗanda suna ɗauke da zaman lafiya ba 100%, su ma akwai tashin hankali a cikinsu. To Nijar ma ba a bar ta baya ba ita ma. Sai kala ta uku wadda ita ce vert, ita ko na farko dai tana nuni da fleuve wanda ake samu a cikin Nijar, sai ma'anarta ta biyu shine esperance, ma'ana sa rai, ƙuduri, mutum ya ji cewa zai iya yin abu kaza. Waɗannan su ne ma'anar kalolin da ake samu akan drapeau na ƙasar Nijar. Sai abu na ƙarshe shine wannan kewayen da ke tsakiya orange, shi kuma yana nuni ne da rana wadda ake yi a cikin Nijar. Kenan idan za mu taƙaice, Nijar tana da drapeau wanda an samar da shi ne a shekarar 1959, shekara guda kafin a bata 'yancin kai kenan daga hannun turawan mulkin mallaka. Sannan drapeau na ƙasar Nijar ya kasance yana da kala uku: orange, blanc, vert. Ita orange tana nuni ne da Sahara wadda ake samu a cikin Nijar, blanc shi kuma yana nuni ne da zaman lafiya, vert shi kuma yana nuni ne da fleuve na ƙasar Nijar da kuma esperance na mutanen Nijar, sai kewayen da ke tsakiya shi kuma yana nuni ne da rana. Sannan drapeau na ƙasar Nijar tun 1958 59 har zuwa yanzu ba a canza shi ba, shi ne ake samu har yanzu a cikin ƙasar mu Nijar. Idan ka ji daɗin wannan video, kada ka manta ka danna j'aime, ka yi partage, sannan ka kasance kana bibiya ta.